أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. جماعة السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, wannan tasha mai albarka ta kawo muku sirri na wata mallaka mai ƙarfin gaske. Wato mallaka ce wacce idan kai wa mace in bata ganka ba, ta yi kwana 3 bata ido huɗu da kai ba, to kuka za ta yi a gidansu. A rasa kanta, a rasa gabanta, a rasa bayanta. Eh, mallaka ce mai ƙarfin gaske. Eh, duk yadda aka yi kwana 3 bata ganka ba, ko bata ji muryarka ba, ko bata ji labarinka ba, to za ta ji kawai gaba ɗaya ta tsani kanta. Eh, haka shi ma duk wanda ya sake mace ta yi masa, to fa ya riƙa zarya kenan. Eh, wannan sirri ne mujarrabi, insha Allahu ta'ala. Yadda ake sirrin, kamar yadda kuka ga wannan hatimi ana rubuta shi ne a jikin farar takarda. Idan an rubuta a tsakiya ga shi nan isim, za a sa sunan wacce ake so ko kuma wanda ake so. Yauwa, idan aka sa za a samu ƙasar gidan tururuwa sai a zuba a cikin layar, sai a naɗe laya. To idan aka naɗe shi kenan sai a je a samu ƙasan murhun wuta sai a binne wannan layar. To a ranar da aka binne ɗin nan, ranar nan kuma za a shiga halwa. Eh, shi halwar idan za a shiga ana buƙatar mahaɗai. Eh, saboda ana so idan an shiga za a riƙa yin hayaƙi. Eh, wato akwai hayaƙin da za a riƙa yi. Su kuwa waɗannan abun nan wato mahaɗai su ne za a samu luban zakar, za a samu ud, za a samu sandal. Yauwa, waɗannan su ne. Sai kuma akwai wani abu da ake ce mai silsilatul ahmar, duk da yake shi wato wani lokaci yana wahala sosai. Eh, to haka ake haɗa su. Idan aka haɗa za a haɗe su guri ɗaya. To waɗannan turaruka da su ne za a riƙa yin amfani wajen yin wannan halwa. Ita halwar ana yin ta ne tsawon kwana 9. Eh, a cikin halwar ana so kullum mutum zai karanta wannan sakandami da yake sama. Eh, shi ne jaɗana haisu jafasa ɗahaino. Eh, shi ne abin da za a ta karantawa ƙafa 360 kullum. Eh, to bayan ka gama sai ka ci gaba da wasu uzurruka naka. Haka dai za a yi sai ka yi sati, sai ka yi kwana 9 kana cikin wannan halwar. Eh, amma akwai wanda kar abin yayi yawa, don in aka ce an yi kwana 9 nan gaskiya soyayyar yawa take over, abin ana cutar da mata sosai. To sai a yi kwana 7. Eh, in aka yi kwana 7 ma yayi insha Allahu ta'ala. Eh, to haka ake wannan sirri. Eh, mace za ta riƙa kuka in bata ganka ba. Eh, ta rasa menene yake mata daɗi in ta yi kwana 3 bata ganka ba. Eh, to wannan sirri haka yake kuma mujarrabi ne. Eh, sai dai idan mutum ba zai iya ba zai iya biya a yi masa. Eh, amma sai an yi babban biya saboda halwa tana da wahalar gaske wajen yin aiki. Eh, musamman mu idan mutum ya zo da irin wannan, to akwai wanda dama suna ajiye ne, za mu samu malami mu sa shi a haɗa masa komai yadda ya kamata ya gabatar da abun cikin sauƙi insha Allah. Wanda kuma zai iya sai ya ƙoƙari ya gabatar domin sirri ne mai ƙarfin gaske. Eh, wulaƙanci ya an wuce wajen wulaƙanci. Eh, duk wacce kai ma wannan to maganar wulaƙanci ta ƙare. Eh, iyayenta sun rasa yadda za su yi da ita in ba su baka ita ba. Insha Allahu ta'ala.